Karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba zamanin Umar, Abubakar Siddiq, ka duba zamanin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, ka ga yadda suka yi mulki, yadda Allah Ta'ala ya amintar da duniya, kuma duk abin da suke so Allah din ya ba su. Yanzu in dukiya yake sa a sabi Allah, zamanin Sayyidina Umar, kaddara kuɗi, a zamaninsa an kai matakin da zakka babu mai cinta a cikin garin Madina. In an cire sai an kai ta gari gari. Ya taba cire zakka, ya ce a kai ta, aka kai ta wani gari can wata ƙasa, sai aka samu ƙasar gwamnansu shi ma yana cikin masu cin zakka, Sa'id ibn Amir. Sayyidina Umar ya ce a kawo sunayen talaka da suke buƙata, duk Madina ba mu da buƙata. Da aka je can sai aka samu gwamnan su shi ma zai ci zakka. An kawo Sayyidina Umar listin masu cin zakka, sai ga gwamna, sai ya ce: "Wa hadha laysa bi amirikum? Wannan ba gwamnan ku ba?" Aka ce. Ya ce: "Wa kana min al fuqara? Kuma iya cikin maciya zakka talaka?" Aka ce eh. Fa baka Umar hatta ballala sha'ara lihiyatihi. Sayyidina Umar ya zubar da hawaye har ya jika gemunsa da hawaye. Sai ya ce a ɗauki dukiya mai yawa a kai masa. Aka kai wa Sa'id ibn Amir, yana gwamna. Ashe ganin damansa ne yake sai zauna talaka. Shi hobinsa ne talauci. In ka ce me hobby, talauci. Me vision ɗinsa shine talauci. Shi tsarinsa kenan. Sayyidina Umar sai kai masa zakka, dukiya mai yawa. Aka zo ƙofar gidan Sa'id ibn Amir, aka yi sallama, ya fito. Aka ce ga dukiya, Sayyidina Umar ya ce a kawo maka. Me aka ce? Kuɗi ne, zinare. Sai ya ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai fashe da kuka yi gida. Iyalinsa tana ganin sai yana shigowa gida yana cewa: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi." Ta ce: "Me ya faru ne?" Yana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce: "Hal mata amirul mu'minin? Sayyidina Umar ne ya rasu hankalin kai tashi haka?" Ya ce: "Abin da ya faru ya fi rasuwar amirul mu'minina." Me ya faru?